Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shirin inda za mu sake tunatar da ku cewa a ranar jiya ne ministan sadarwa Sidi Muhammad Raliyu ya kaddamar da bikin soma musabaka ta karantun Alkur'ani mai tsarki da hukumar rediyo da talabijin na ƙasa RTN ke shiryawa kowace shekara. Ba idan ministan sadarwar, bikin ya samu halartar wakilin majalisar koli ta CNSP Kanal Ibro Adamu Basharu, haka zalika da magabatan RTN, a sahun gaba babban darakta Alhaji Abdullahi Kulibali. Ga ɗan takaitaccen jawabin da alkalin alkalan wannan musabaka Sheikh Abubakar Usman Sanam ya yi.
Alhamdulillah, a manyan masu girma, a ministirkin sadarwa, mai girma Colonel Ibro, shugaban gidan tele, shugaban gidan radio, shugaban tsare-tsare na addinin Musulunci, da manyan malamai shekhanai waɗanda muke tare da su a nan, waɗanda suka zo saboda buɗe wannan karatu na Alƙur'ani mai girma mai daraja, wanda babu abin da ya kai shi girma, wanda abu ne wanda shike muna cikin lokacin shi a cikin wannan wata, shine watan Alƙur'ani. Ko da yake ba magana doguwa zan yi ba, kamar yadda Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani: shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Wannan wata na azumi wanda shike cikin shi ne aka sabko Alƙur'ani. Al'adar gidan tele da radiyo, dukkan shekara kusan yau shekaru sun kai 30 zuwa 40 ana tsara wannan karatu. Alhamdulillahi, a wannan lokaci da muke ciki yanzu, yadda mun ka tsara karatun, kowane kashi na ƙur'ani gaba ɗaya, hizibi 30, hizibi 15, kowane da yadda an ka tsara musu tambayoyinsu. Insha Allahu muna fata yadda an ka fara shi lafiya a ƙare shi lafiya, kuma muna fatan Allah ya ba ƙasanmu zaman lafiya.
Ministan da ke kula da harkokin kiwon lafiya, Medecin Colonel Major Garba Hakimi, ya kammala ziyarar aikin da ya kai a cikin jihar Damagaram. Domin jin karin bayani dangane da abin da ita wannan ziyara ta haifar, ga maimacin rahoton wakilinmu Kasun Muntari daga can Damagaram din.
Wannan babbar tawaga ta haɗin gwiwa tsakankanin ofishin ministan da ke kula da kiwon lafiyar al'umma da kuma ƙungiyoyi na duniya masu hannu da shuni, an shirya ta ne dangance da wato wannan babban kundi mai maganar ƙara inganta sha'anin kiwon lafiya a cikin wato ƙasar nan tamu. Kuma tsawon kwanaki wato guda 4, ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiya, wato Medecin Colonel Major Garba Hakimi, ya kasance a cikin departament daban-daban na cikin wannan jiha ta Damagaram, musamman ma inda ya kasance a cikin wato likitoci daban-daban. Wannan kwa domin ganin yadda ma'aikata ke tafiyar da ayyukansu, ya samu kuma sakamakon abin da za a riƙewa game da jumlar yadda ake tafiyar da sha'anin kiwon lafiya a cikin wannan jiha, irin matsalolin da ake cin karo da su, da irin wato gudunmuwa ko hanyoyin da ya kamata a ɗauka don inganta sha'anin kiwon lafiya. Magana da ke shaƙe a zuciyar shugaban ƙasarmu, wato General de Brigade Abdurrahman Tchiani, bugo da ƙari shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, wato CNSP. Kuma dukkan wuraren da ya kasance, mai girma minista kan yi unhwani da wannan dama bayan gagarumin tarban da yake samu, yakan isar ma al'umma gaisuwar wato shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Firayim Minista wato Ali Muhammad Lamine Zeine. Sakamakon dai wato wannan rangadi na bayyana cewa alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kamar yadda shugaban ma'aikatar jiha mai kula da kiwon lafiyar al'umma da RSP Dr. Faruk Manzo ya bayyana mana.
An ba da albishir ɗin da za a kawo manyan la'urori, musamman ma scanner da IRM, a cikin wagga likita ta jihar Damagaram, likita wadda ake ce ma national mai kula da jahohi da ma Damagaram. An ƙara jan hankalin likitoci, musamman ma shugabannin likitoci na jiha da na gunduma, bisa kan larwan abin da ake yi a cikin likita, don saboda abin da ake yi wanda ba shi ba ne a yi sauri a gyara, kuma abin da ake yi na ƙwarai a ƙarfafa shi.
A ƙarshe mu sanar da ku cewar mai girma minista ya yi unhwani da wannan dama domin ƙara isar da gaisuwar gwamnati zuwa hukumomi na bariki, na gargajiya, wakilai na al'umma daban-daban, saboda irin ɗimbin goyon bayan da su cikawa don ƙarfafa sha'anin kiwon lafiya. Haka ya kawo godiya ga dukkan abokan hulɗa waɗanda su ma ce tsaye-tsayin daka don inganta wannan sha'anin na kiwon lafiya. An yi godiya ta musamman zuwa ga dukkan ƙwararrun ma'aikata, malaman likitoci birni da karkara waɗanda ke tsaye-tsayin daka wajen kula da tafiyar sha'anin kiwon lafiya Gabaki ɗaya a cikin ita wannan jiha ta Damagaram.
Daga nasu ɓangare, hukumomin gundumar Abalak a jihar Tawa sun kaddamar da shirin nan na sayar ma jama'a talakawa da cimaka a cikin farashi mai rahusa da gwamnatin ƙasar nan ta fito da shi. Kimanin ton 300 ne na gero da dawa gwamnatin ta aika a cikin gundumar ta Abalak.
Ga wannan, shugabannin ƙasarmu na warko, Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, a kowane lokaci suna bayan jama'a domin su ga sun ji daɗin rayuwarsu. A kan wannan wanga na farko aka sa ton 300 da haci da dawa domin mi? Saboda mutane masu ragani su samu su kai ga cimaka, kuma abin ya zan an saida shi da rahusa. In tiya a misali ne zan ɗauka, in tiya tana kamar jika bisa kasuwa, to nan ga inda za a saida da rahusa ba ta kai haka nan. Kenan sai mutane su samu su ɗan sheɗa, kamar an damƙe maka hanci sai a ɗaɗɗaka maka shaƙe iska. Abin da muke fata shine kullum jama'an mu ta ce alhamdulillah. Ba a yi a ce an yi a duka mai, amman matsalar jama'a tana a kowane lokaci cikin kunnuwan magabata. Gama duniya, c'est vrai, akwai wuya, akwai wuya. Ko Ubangiji ya yi waɗansu sun samu, waɗansu ba su samu ba. Su ma ba don amince da su ba ne, a'a, ba amince da su ba. Yanzu ba da jimawa ba za mu fara buɗa sai da abinci a rahusa a cikin wannan duka département na Abalak. Ya kumshi duka commune, kowane wani commune su ne a fara tun daga na Abalak, Tamaya, Akubunu, Azai, Tabalak, da inda aka buɗa nan duka cikin wannan commune ya buɗe. Abin da ya samu jama'a sai a sami albarka. Hausa suka ce motsi ya hi laɓewa. Shugabanni sun motsa.
Daga zancen abinci mu zo ga maganar tsaro domin tunatar da ku cewa jami'an tsaro na gundumar Dogon Dutse da ke aiki bisa hanyar Birnin Konni, yayin da suke gudanar da bincikensu na yau da kullum a cikin wata motar ɗaukar fasinja, sun samu wani mutum ɗauke da kumusa 82 na tabar wiwi. Kuma ƙarshen wannan makon da ya gabata ne suka gabatar ma hukumomin gundumar ta Dogon Dutse da wannan bawan Allah. Ga maimacin rahoton wakilinmu daga can Doso.
Ranar jiya ne an ka gwaji ƙwaya wadda jami'ai na Police Nationale rehe na gundumar Duti sun ka kama, ya kai kimanin kumshi 82 na wannan sinadari na chanvre indien da ke tashi kimanin miliyan 7 na sefa. An yi wannan haɗuwar ne gaban idanun magabata na gunduma ta Duti tare da halartar mataimaki na daraktan ofishin Police Nationale na jihar ta Doso. Cikin dai bayanan nashi, darakta na Police Nationale rehe na gunduma Duti ya yi bayani bisa wannan kamu.
Wannan saisie bisa barrière ne aka kama shi, kuma wanga tahaliki masu ta'ammali da ƙwaya ne a jihar Dosso, Maradi, jihar Tawa, ko ma har ma a ce su ƙetara da ita. Muna kira ga mutane a ƙara buɗe ido wannan goyon baya da ake kawowa a limka, saboda su wannan fa da shi ta'addanci yake ƙaruwa, da shi ake ɓata mana yara. Kenan mu ci gaba da ba da goyon baya ga jami'an tsaronmu.
Mai martaba Sarkin Arewa shi ma dai ya zuga su kamar haka.
Zan miƙa godiyata ga shugaban gunduma ta ya miƙa ta ga jami'an tsaro na Dogon Dutse, kuma musamman hukuma mai kula da miyagun ƙwayoyi, tunda ba so guda ba ne, ba so biyu ba ne, so da yawa ne mun shaida, mun gani irin ayyukan da suke yi, sai dai mu ce Allah saka masu da alheri. Kiran da nake ma jama'a, population, duka waɗannan ayyukan fa sai kun sa ido, sai kun kama ma jami'an tsaro duk inda suke. Iri wanga harakoki na ƙwaya kamar makamashi ne na ta'addanci, kuma suna lalata muna al'adu, suna lalata muna al'umma. Kenan a tashi tsaye a sa ido ga duk wani mai ɓata gari, a sanar da hukuma.
Daga ƙarshe dai muna tuna muku da cewa kantoma na gunduma Duti, Kaftan Ya'u Ada, ya zuga su ya kuma miƙa kira ga al'umma da cewa su kama musu Don su sauke nauyin da ya rataya kansu na kare al'umma da kayayyaki da kuma tsaida duk wani kasuwanci da bai bi ka'ida ba a cikin faɗin ƙasar tamu ta Nijar gaba ɗaya.
To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mana na gabatar muku labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda bi iznillah zan zo muku da wani sabon shirin. A sha ruwa lafiya.